London take kira. London take kira, sashin Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da mita 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Ahmad Abba Abdullahi ke muku sallama shirinmu na uku daidai agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, wato bi daidai kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku cewa an naɗa Xi Jinping a matsayin shugaban ƙasar China domin yin wa'adin mulki na uku. Jami'ai a Jamus sun ce ɗan bindigar da ya halaka mutane bakwai ya kuma kashe kansa a ginin ɗariƙar Jehovah Witness shi ma tsohon ɗan ƙungiyar ne. Majalisar Ɗinkin Duniya ta nuna takaici kan kisan da ƙungiyar ISWAP ta yi wa fararen hula 30 a jihar Borno.
Yaran nan duka yaran garinmu ne. Su kusan 30 da wani abu. Akalla a cikin ya kai yara 10 wanda ni ma na san su, suna zuwa gidanmu da kannayena din duka, kuma na san su. Gaskiya wannan abun ba ƙaramin abu ba ne.
Wata kotu a Ghana ta yanke ma wasu mutum uku ɗaurin shekaru 73 a gidan yari saboda yi wa wasu 'yan mata huɗu 'yan Birtaniya fyaɗe. To kafin mu je ga waɗannan rahotannin da ma wasu, barin haɗa ku da Raliya Zubairu wadda za ta karanto mana cikakkun labaran duniya daga Abuja.
An naɗa Xi Jinping a matsayin shugaban ƙasar China a wa'adi na uku, inda ya tabbatar da matsayinsa na shugaban ƙasar da bai taɓa fuskantar wani da ya ƙalubalance sa ba. Sai dai da cewa naɗi ne da bashi da tasiri, amma ya nuna cewa kawo yanzu Mr. Xi ɗin na tasiri sosai a harkar siyasar ƙasar.
It's all gone according to plan. Mr.
Wakilin BBC ya ce an gudanar da bikin ne kamar yadda aka tsara, inda delegate-delegate kusan 3,000 suka amince da naɗin Mr. Xi a majalisar dokokin ƙasar, kuma babu wani da ya nuna adawa da naɗin nasa. Sai dai ƙasar na fuskantar matsaloli ba kamar lokacin da Mr. Xi ya fara hawa kan karagar mulki a shekaru 10 da suka gabata ba. Tattalin arzikin ƙasar na fuskantar koma baya sakamakon dokokin yaƙi da cutar corona, kuma dangantakar ke tsakanin ƙasar da Amurka ta yi tsami. Jami'ai a garin Hamburg na ƙasar Jamus sun ce ɗan bindigar da ya harbe mutane bakwai a ɗakin taron ƙungiyar 'yan Jehovah Witness a jiya Alhamis tsohon mamba ne na ƙungiyar. Sun ce maharin ya kashe kansa bayan da 'yan sanda suka kutsa cikin ginin. Jami'ai sun ce harin ya yi sanadin mutuwar maza huɗu da mata biyu, ciki har da mai juna biyu. Wani ganau ya yi ƙarin bayani.
Und es gab bestimmt 25
Ya ce an fitar da mutane daga ɗakin taron kuma na ji ƙarar harbin bindiga so 25, amma ƙura ta lafa bayan isowar 'yan sanda. Mutum takwas ne suka jikkata a harin. Shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz, wanda tsohon magajin garin Hamburg ne, ya yi Allah wadai da harin. Kafar yada labaran gwamnatin Iran ta ce Iran da Saudiya sun amince su sake kulla wato hulɗar diplomasiya tsakaninsu, tare da sake buɗe ofishoshin jakadancinsu nan da watanni 2. Sai dai Saudiyar bata tabbatar da sanarwar ta Iran ba wadda ta yi bayan wata tattaunawa a ƙasar China. An dai ambato jami'an gwamnatin Iran suna jinjina wa China game da rawar da ta taka wajen sasanta ƙasashen biyu.
The two countries have had no formal ties since 2016.
Wakilin BBC ya ce ƙasashen biyu ba sa da wata alaka a hukumance tun bayan shekarar 2016, bayan da aka kai wa ofishin jakadancin Saudiya hari a birnin Tehran bayan kisan da Saudiya ta yi wa wani malamin Shi'a. A kuma ƙasashen biyu sun ci gaba da yi wa juna kallon hadarin kaji, inda kowannensu ya goyi bayan ɓangarorin da ke fada da juna a ƙasar Yemen. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC.